Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan trade ɗin, bari in nuna muku yanda za ka iya samun irin wannan trade ɗin. Kamar yadda na samu a nan da kuke gani. Mun samu risk to reward ɗinmu ratio ɗin 6.67 risk to reward ratio. So stop loss ɗinmu 15 pips, take profit 100 pips. Zan yi mana bayanin me yasa ba za mu wuce 100 pips ba. Normally irin wannan trade ɗin za ka taking profit daga 60 to 100 pips is depend. So wannan continuation entry ne. Zan yi bayani yanda na same shi from day one, ma'ana from daily time frame. Idan muka je daily time frame, za mu ga cewa mun samu daily reject daily a daidai nan. Tun shekaran jiya kenan a daidai, sorry, a daidai wannan V shape ɗin. So kun ga muna da V shape, wannan V shape. So kuma aka samu price ya zo ya rejecting ɗinsa da wannan candle ɗin. Yauwa. So yanzu saboda haka me ya rage? Yanzu abin da ya rage, za mu zo mu nemi breakout 4 hour. Saboda haka za mu ɗora layin mu a nan. Daidai inda aka samu rejection sai mu koma 4 hour. Normally dai classical method na MSNR. So nan shine last A level da price yayi creating gashi. So in ma ka ga dama za ka ɗora har da wick ɗin. Ko ma ya ne ka an samu breakout. So ina ne level ɗinmu da za mu yi amfani da shi? Idan muka duba, ba za mu yi amfani da wannan QM ba saboda is on fresh. Domin wannan price rejecting ɗinsa, an yi ya rejecting ɗinsa ne before a samu breakout. Saboda haka ba za mu yi amfani da wannan QM ɗin ba. Ina ne kuma next fresh level? Next fresh level shine wannan. Idan ba ku manta ba, na ce ba za mu yi entry da OCL ba. Ba ma entry da OCL ko SBR ko RBS sai da wasu dalilai. Saboda haka ba za mu yi amfani da shi ba. Ina ne next level ɗinmu? Next level ɗinmu shine wannan QM ɗin. To yanzu idan muka wannan QM ɗin, sai mu koma 4 hour mu gani. A 4 hour idan kuka duba wannan QM ɗin, za ku ga inda yake nan. To instead of ku yi amfani da shi nan, sai ku dawo da shi, sai ku dawo da shi me? Sai ku dawo da shi wato level na kusa da yake instead of nan, ina ne level mafi kusa da wannan? Shine wannan OCL ɗin. To shi a nan wurin editing ɗin shi to 1 hour za ka amfani da OCL. Mun gane ko? So idan muka duba, idan muka koma 4 hour, za mu ga cewa OCL ɗin da muka yi amfani da shi na 1 hour shine the same wannan V level ɗin, ko ba haka ba? Saboda haka shine za mu yi me? Shine za mu yi amfani da shi. To a nan za mu samu me? Za mu samu entry. Da muka samu entry ɗinmu, stop loss ɗinmu zai zama 20 pips ko 15. Ko kuma ka yi targeting wannan wick ɗin, ka sa shi below wick ɗin nan. To amma dai nan 20 pips za mu saka. So ina ne first TP ɗinmu? Shine wannan high ɗin. Second TP ɗinmu shine wannan level ɗin, wannan A level ɗin. Final TP ɗinmu shine wannan. So idan muka duba za ku ga mun samu me? Mun samu risk to reward ratio ɗinmu 24 RR. So ina ganin mutane da yawa suna ta magana akan Alchemist MSNR. Suna mamakin stop loss ɗinsu da kuma risk to reward ɗinsu. Wannan ba komai ba ne a cikin Alchemist. Wani za ka samu risk to reward ɗin shi zai zama a nan 5 pips kawai zai saka. Akwai dalilin da zai sa ka saka me? 5 pips kawai zai saka. So idan ya saka 5 pips, me zai samu risk reward ɗin shi? Almost 96. Kuma ka ga da price ya zo ko shiga cikin stop loss ɗin bai yi ba. Bai ko shiga cikin stop loss ɗin ba, ya ci gaba da tafiya. Ko da ya shiga, sometimes za ka ga bai wuce 1 to 2 pips sai ya juya. So ka ga an saka stop loss ɗan ƙarami, iyaka dai ya zama ka san me kake yi, Ba haka kawai ka sa shi ba don ka ga ana sakawa. A'a, dole ya zama ka san me kake. To a irin wannan, let's say ace misali ka yi missing wannan entry ɗin ko kuma ya kasance kana so ka sake entry, continuation entry. So me za ka yi? Za ka zo ka duba ka gani da aka zo price nan da aka yi breaking structure a nan, ina ne level ɗinmu fresh? Muna da wannan QM ɗin. Muna da wannan QM, sai mu dawo one hour mu gani. Yes, QM ɗin ya yi align da FVG a one hour. So saboda haka za mu bar shi. To amma me ya faru? Price bai dawo ba. Da bai dawo ba sai ya sake creating wani low zai ya tafi. So ka ga mun yi missing wannan entry, za mu sake neman wani again. Mun gane? Za mu sake neman wani. So yanzu me za mu yi? Still za mu koma 4 hour sai mu ga ina ne kuma bayan mun yi missing wannan. Nan muna da FVG. Muna da FVG. Idan kuka duba nan zuwa nan shine FVG ɗinmu ko a 4 hour. Me price yayi? Sai price ya dawo OTE ɗinsa, optimal trade entry ɗinsa. Ya dawo daga nan zuwa nan. Idan kuka duba ya dawo a ina kenan? 0.78 shine optimal trade entry ɗinmu. Ya dawo exactly wannan gurin. So yanzu me za mu yi? Sai mu koma, sorry, sai mu koma one hour. Sai mu ga optimal trade entry ɗinmu ko kuma a Fibonacci below 50% ɗinmu muna da wani level a gurin a one hour. A one hour gashi muna da OCL. Maybe ƙila wani za ka ga ba OCL ba ne, ƙila SBR ne ko RBS ko ma wani level ne muke da, sai ka goge Fibonacci ɗinka. So kaga kenan muna da level a one hour, still kuma a 4 hour muna da. To za ka iya kai tsaye ka yi me? Ka yi entry ɗinka a nan. Idan ba ka neman confirmation, za ka iya kai entry ɗinka kai tsaye a nan sai ka yi harin wannan. So amma ni ba zan yi haka ba idan ni ne. Iyaka dai na san cewa price ya rejecting nan. Yanzu zan koma one hour daidai nan inda aka samu rejection na OTE. Zan koma one hour sai in yi me? Sai in nemi breakout. So kun ga a nan shine breakout ɗinmu. Wannan shine breakout ɗinmu, sai mu goge wannan. To da aka samu breakout a one hour sai mu dawo 4 hour sai mu nemi recent QM ɗin, CE ɗin, OCL ɗinmu. To a continuation za ka yi amfani da OCL wurin entry. So sai mu ja shi. Amma idan muka saka shi za mu dawo one hour ne. A one hour za mu yi refinance. A one hour muna da wannan V level. To a nan za mu setting me ɗinmu, limit order mu. So amma still tun da dai muna da wani fresh level da price ya riga ya bar shi, though dai yana wahala ya dawo masa, ba za mu saki jiki ba. Saboda haka zan nemi confirmation. A nan confirmation ɗin da na nema shine DC candle, double confirmation candle. Double confirmation candle shine a samu price ya yi rejecting key level da candle ɗin da yake opposite direction. Yanzu muna bullish ne, to amma price yayi rejecting da bearish candle. Saboda haka muna da tabbacin cewa price zai sake dawowa ya rejecting ɗinsa da bullish candle. Kun ga me ya faru? Immediately price ya sake rejecting ɗin wannan da bullish candle. To a irin wannan scenario ɗin me za mu yi? A irin wannan scenario ɗin za mu shiga ta nan kai tsaye da zarar mun ga DC ɗin nan ya bayyana, za mu shiga, za mu yi placing limit order ɗinmu. Za mu yi placing limit order, stop loss 15 pips. Stop loss ɗinmu zai zama 15, ka dai saka 15 pips kawai stop loss ɗinka. So take profit ɗinka zai zama wato 100 pips. Bari mu zo nan sai ka ga wannan shine take, wannan sai mu sa shi 100 pips ko? Yauwa. Stop loss ɗin kuma sai ya zama 15 pips. Kaga yayi yawa. So ba za mu saka 15 ba. Sai mu saka 10 pips. Sai mu saka 10 pips. Kaga risk to reward ɗin muna da 10 risk to reward ratio. Me yasa ban kawo take profit ɗina har zuwa nan ba? Saboda gaskiya very risk, is very risk in kai take profit ɗina nan. Me yasa? Saboda akwai yiwuwar Farashi zai ci gaba da rikitowa ƙasa ne. Me yasa? Saboda mun nan mun samu liquidity ko? Bayan mun samu liquidity a nan, nan ma nan kuma mun samu me? Mun samu breakout a one hour. Idan kuka duba wannan breakout na breaking out na wannan V level ɗin. Wannan V level ɗin mun samu breakout a gare shi. So akwai yiwuwar price ya canza direction kenan daga bullish zuwa me? Zuwa bearish. Haka kuma idan kuka koma daily time frame, za ku ga cewa price ya yi taking liquidity ɗin nan, sell side liquidity ɗin nan. Again ya yi taking wannan sell side liquidity. Kun gane ko? Sannan idan ka yi amfani da previous data, za ka ga cewa price idan ya yi taking liquidity, rikitowa yake ƙasa. Nan ya yi taking liquidity, me ya faru? Ya yi ƙasa. Nan da ya zo ya yi taking wannan liquidity ɗin da kuma wannan liquidity na wannan candle ɗin, me ya faru? Ya sake yiwa ƙasa. Nan ma da ya zo ya taking wannan liquidity ɗin, me ya faru? Sake dawowa ƙasa yayi. So nan ma yanzu ya yi taking liquidity. Akwai possibility muna da key level na daily. Idan kuka duba, muna da key level na daily a nan ƙasa. Akwai possibility shi yake so ya dawo ma wannan V level ɗin. Akwai possibility in the future, ba ko shakka zai dawo mishi. Mun gane ko? Ba ko shakka zai dawo mishi. Idan muka koma line chart, za ku ga cewa shine wannan. So babu shakka zai dawo mishi ne. So idan ya dawo masa, me zai faru? Idan ya dawo masa? Idan ya dawo masa, abin da zai faru shine boom, zai ci gaba da tafiya wato sama ne. So saboda haka shi yasa yanzu ba za mu saki jiki ba kawai mu setting wai mu ce nan za mu yi taking profit ɗin mu. A'a, just 60 to 100 pips kawai za ka saita. In ka yi ɗiba da yawa shine 100 pips a irin wannan yanayi. Mun gane ko? Domin tana iya yiwuwa price ya zo ya yi rejecting wannan SBR ɗin. Da ya rejecting wannan SBR ɗin, sai ya rikito ya ƙasa, ko kuma ya rejecting wannan OCL ɗin, sai ya biyo ƙasa, sai ya wuto ƙasa. So shi yasa irin wannan ba kar ka saka dogon guri, just 100 pips is okay. Kaga a nan ma 100 pips kana da me? Risk to reward ɗinka kana da 10 ratio. So saboda haka wannan shine entry namu. Da fatar mun fahimta. Muyi subscribing, muyi liking, kuyi following, ayi sharing. Allah ya bamu nasara. Allah ya bamu nasara. Assalamualaikum warahmatullahi.